Kuma kuskure ne dan ka iya Turanci ka ɗauka wai yanzu Turanci shine wayewa, saboda muna da irin wannan, musamman irin biranen mu Kaduna, Abuja da Lagos. Sai mutum ya zauna ya iya Turanci, sai ya rika tunanin wai duk wanda bai iya Turanci ba ƙauye ne. Waye gaya maka? Shi fa Turanci language ne kawai, yare ne. Duk ilimin da ke cikin Turancin ana mai da shi wani yare. Akwai shi da Larabci, akwai shi da Faransanci, akwai shi da yare kala kala. Shi sako ne kawai na isarwa. Ta aka yi Turancin ya zama wani special yare da har mutum yanzu a gidan sai da shi 'ya'yansa ba Larabci, babu sallah, fala saddaka wala sallah, shi yaren iyayensa Fulatanci bai iya ba, bai koya musu ba, in ma iyaye banta wai sai sun yi Turanci? Wai me dalili? A nuna cewa gidan ya waye. Har muna tunanin wai elite, wayayyu, intellectual su ne suka iya Turanci. Waye gaya maka? A yanzu sai mutum ya karanta PhD a history ko computer ko engineering ko ma medicine ko ma menene ko law, shi ya yadda is an intellectual. Amma wanda ya haddace Qur'ani yake tafsiri is not an intellectual. Shi fa PhD nan duka da asatirul awwalin aka kukkulla shi, labarai ne da wasu mutane kawai kai ta reviewing, amma kai ka zama intellectual. Wani ya zauna ya muku tarawihi da tahajjud da ka ana yana tuntube yana tada shi, ya da ba yayi riba sai kaga ya ƙetare. Kuma duk inda aka kira magana da Hausa zai kawo ayar da take magana a kai, amma shi is not an intellectual. Kuma kai PhD ko thesis muka ƙwace muka ce kawo da ka, wallahi hukuncin kisa ne sai dai aka shiga, ba za ka iya ba. Kai ka rubutan ba za ka iya ba. Amma shi fa ba fa rubutun kansa ya haddace ba, maganar Allah Subhanahu wata'ala ya haddace kuma ya san ma'anarta.